Ba lauje cikin naɗi? Amurka ta baiwa jami'anta umarnin barin ofishin jakadancinta a Najeriya saboda rashin tsaro a ƙasar. A wasu jerin shawarwari da ta fitar ga Amurkawa ranar Laraba, ma'aikatar ta bayyana cewa daga ranar 8 ga watan Afrilun shekarar 2026, an umarce su da su guji yin balaguro zuwa Najeriya saboda ta'addanci da garkuwa da mutane da aikata laifuka. Amurka ta baiwa jami'anta umarnin barin ofishin jakadancinta a Najeriya saboda rashin tsaro a ƙasar. Kwanakin baya Amurka ta ayyana Najeriya a matsayin ƙasar damuwa kan zargin yi wa Kiristoci kisan kiyashi, batun da ƙasar da ƙungiyoyi suka ƙaryata. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta baiwa ma'aikatanta da ba na gaggawa ba da iyalansu umarnin ficewa daga ofishin jakadancinta da ke Abuja, babban birnin Najeriya, saboda taɓarɓarewar tsaro a faɗin ƙasar. Sanarwar ta ayyana gaba ɗaya balaguro zuwa Najeriya a mataki na uku, taka tsantsan, yayin da wasu jihohi suke a mataki na huɗu, kada ku tafi. Ma'aikatar ta ƙara jihohin Filato da Jigawa da Kwara da Neja da Taraba cikin jerin wurare na kada ka tafi, lamarin da ya sa jimillar jihohin da aka matuƙar hana zuwa ta kai 23. Ranar 8 ga watan Afrilun shekarar, ma'aikatar harkokin wajen ta baiwa ma'aikatan Amurka waɗanda ba na gaggawa ba damar barin ofishin jakadancin Amurka na Abuja saboda taɓarɓarewar lamarin tsaro, in ji sanarwar. Ku sake tunani game da yin balaguro zuwa Najeriya saboda laifuka da ta'addanci da rashin zaman lafiya da garkuwa da mutane da kuma rashin tabbacin samuwar kiwon lafiya. Wasu wurare suna da ƙarin hatsari, in ji ta. Mataki na huɗu ya bayyana cewa an yi kira ga Amurkawa su ƙauracewa jihohi na Arewa da suka haɗa da Borno da Jigawa da Kogi da Kwara da Neja da Filato da Taraba da Yobe da kuma arewacin jihar Adamawa saboda ta'addanci da laifuka da garkuwa da mutane. Haka zalika, shawarar ta lissafo jihohin Bauchi da Gombe da Kaduna da Kano da Katsina da Sokoto da kuma Zamfara, inda ta yi ishara da rashin zaman lafiya da aikata laifuka da garkuwa da mutane. Lamarin tsaro a waɗannan jihohin ba shi da tabbas saboda rashin zaman lafiya da rikici tsakanin al'ummomi da laifuka na 'yan bindiga, ciki har da garkuwa da mutane da fashin kan titi, in ji sanarwar. Za a iya ƙaddamar da aikin tsaro don kawar da wannan barazanar ba tare da gargaɗi ba, in ji sanarwar. A kudu maso gabashin Najeriya kuwa, ma'aikatar ta yi kira ga Amurkawa su ƙauracewa jihohin Abia da Anambra da Bayelsa da Delta da Enugu da Imo da Rivers saboda laifuka da garkuwa da mutane da rashin zaman lafiya. Laifuka na da yawa a kudancin Najeriya. Akwai babban hatsarin garkuwa da mutane da zanga-zanga na tashin hankali da kuma aika-aikar ɗan daban 'yan bindiga, in ji sanarwar. Shawarar ta bayyana cewa laifuka na tashin hankali, ciki har da ƙwace mota da garkuwa da mutane, suna ƙaruwa a yankin, kuma ana ganin Amurkawa na da kuɗi, abin da ya sa ake yawan mayar da hankali kansu. Ta ce hare-haren 'yan ta'adda sun kasance barazana a faɗin Najeriya, ciki har da kasuwanni da kantunan cefane da otel-otel da wuraren ibada da kuma wuraren da jama'a ke taruwa. Ta ƙara bayyana kiwon lafiya a Najeriya a matsayin abu taƙaitacce kuma maras tabbas, inda yawancin cibiyoyin kiwon lafiya ba su da inganci irin na Amurka da Turai. Sai dai kuma ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta yi kira ga Amurkawa da ke tunanin tafiya zuwa Najeriya su shiga tsarin rajistar tafiyarsu domin samun muhimman bayanai da kuma yin taka-tsantsan yayin tafiya. Kana su ƙauracewa wuraren zanga-zanga da wuraren taruwar mutane. Mai karatu, ya kake kallon wannan umarni na ofishin jakadancin Amurka ga 'yan ƙasarka? Kana ganin rashin tsaro a ƙasar nan ya yi lalacewar da za ta sa Amurka ta yi wannan kira? Mu haɗu a sashen tsokaci.